Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko yau za mu fara da jaridar The Crypto Basic, inda suka kawo labarin cewa wato fa ga weekly top 5 cryptocurrencies da ya kamata mu kalla a wannan satin. Na farko akwai Ripple, na biyu akwai Solana, na uku akwai Link, na huɗu akwai ADA Cardano, na biyar akwai wannan coins ɗin na Pepe, wadda waɗannan su ne coins da ya kamata mu kalla a wannan satin. Sai kuma nan inda wato CEO na Blockchain Association ya yi magana wato akan jinkiri na tsare-tsare da dokoki na stablecoins a ƙasar Amurka, inda yake bayanin cewa wato fa kusan wato a ce an yi wani tsari, fayyataccen tsari a kan stablecoins, abu ne wanda zai ƙara tasiri na stablecoins da kasuwar cryptocurrency a duniya baki ɗaya. Wadda yake maganan cewa wato fa kada wannan jinkirin na wato regulation na wato stablecoins ya sanya wato Amurka ta zama baya a wajen al'amura na cryptocurrency, duk da dai kusan wato ita ce abun kallo, wadda kusan wato dokoki ko da wasu wato ƙasashen sun yi, an fi damuwa da na Amurka ɗin, wadda ya nuna irin tasirin da stablecoins ya yi a yanzu a cikin Amurka da ma wajen Amurka, wadda yake ganin idan aka ce akwai wani tsari, wato fa kusan zai ƙara karɓuwa fiye da yadda ba a tsammani. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa yanayin report na crypto da ake bayyanawa da kuma tattaunawa da aka yi da manyan masana da masu bincike a kasuwar cryptocurrency yana nuna wato kyakkyawan fata na cewa a gaba fa kasuwar cryptocurrency za ta ƙara bunƙasa da wato haɓaka, wadda kusan dukkanin bayanai da suke zuwa labarai ne wadda suke nuna wato za a samu ci gaba sosai a kasuwar. Sai kuma nan inda wato Terra Classic Community inda suka kaɗa ƙuri'a a kan wato ƙoƙari da ake yi na ƙara wato pegging na wannan stable coins nasu mai suna wato USTC, inda aka kaɗa ƙuri'a a kan wato shawarar da ake yi na dakatar da minting na wannan stable coins ɗin, inda wato aka kaɗa ƙuri'ar, ga yadda sakamakon ƙuri'an ya kasance, wadda kaso 59 na waɗanda suka wato kaɗa ƙuri'an suna goyon bayan a dakatar da minting na wato stable coins ɗin don wato ƙara don wato pegging na stability na wannan USTC, wato wannan tsohon stable coins nasu wanda ya yi depegging a baya, wadda kaso 40 kusan su ne ba su goyi bayan ba, suke da wani ra'ayi na daban. Sai kuma nan inda wato fa wannan wato kamfanin mai suna Galaxy Digital wato fa ya juya zuwa Europe, inda wato don bunƙasa al'amura na wato crypto, wato na cryptocurrency, sakamakon ɗan wato matsaltsalu na dokoki ko kuma wato irin matsanta na dokoki da kuma wato kacaniya na dokoki akai-akai da ake samu a Amurka. Sai kuma nan inda wato Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan tsohon wato banker, wato investment banker mai suna Rashawn Russell, wadda a baya ya amsa laifinsa na cewa ya aikata zamba na cryptocurrency, akwai yiwuwar fa ya fuskanci wato ɗauri na shekara 30 sakamakon aikata wannan laifin. Sai kuma nan inda wato wannan decentralized exchange ɗin mai suna wato PancakeSwap wato sun yi integrating da wannan kamfanin mai suna Transak, wato don onboarding na fiat a kan multiple chains, wadda yanzu wato PancakeSwap users za su samu dama na siyan crypto ta hanyar debit card da kuma Google Pay da Apple Pay da kuma sauran method na wato da suke kan wannan Transak ɗin, wadda wannan babban nasara ne sosai. Sai kuma nan inda wato Binance, wani daga cikin wato manyan ma'aikata na exchange ɗin na Binance ya bayyana cewa Exchange ɗin nan ta Binance fa tana shirye-shirye na delisting na stable coins a Europe, sakamakon wato ƙoƙari da suke yi na bin wannan dokar ta MiCA, ta wato Market in Crypto Asset, wadda kusan suka ce suke shirye-shirye nan da wato June na 2024 za su wato dakatar da wato za su dakatar ko kuma za su yi delisting na stable coins wato a European market ɗin, sakamakon ƙoƙari suna so wato a ce sun bi wannan dokar ta MiCA sau da ƙafa, ba su saɓa mata ba. Sai kuma nan inda wato wannan coins mai suna Cream, wato farashin shi ya motsa, ya ba da riba da kaso 60, sakamakon wato wani moving da wani mai suna Maci Big Brother ya yi, wadda sakamakon wannan wato transaction ɗin ya jawo wato coins nan ya motsa sosai sosai. Sai kuma nan inda wato fa Today suka kawo labarin cewa wato fa a wannan satin wato Shiba Army ko kuma makamasan Shiba sun ƙoƙƙona Shiba wadda kusan wato ya kai ƙwaya biliyan 1 a wannan satin baki ɗaya, wadda lalle suna taka muhimmiyar rawa. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimaka.